إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan Al-Muharram, hijira 1441, 21 ga watan tara 2019. Mun haɗu a wannan mu'assasa, Mu'assasatu Manar Alkhairiya, domin gabatar da wannan muhadara mai taken zumunta a musulunci, domin mu ji abin da Allah ta'ala ya samu da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, da kuma yadda za mu inganta zumunta ta zamantakewa a tsakaninmu. Na kasa wannan maudu'i zuwa kashi huɗu. Kashi na farko shine bayani akan ayoyin Alkur'ani wanda suka yi kira da a sada zumunta. Kashi na biyu, bayani daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi bayani akan sada zumunta. Kashi na uku, bayani akan hanyoyin da ake bi a sadar da zumunta. Kashi na huɗu, bayani akan abubuwan da suke kawo rashin sada zumunta. A nan gurin, a nan aikin yake, don kowa zai ji in dai har kana da ɗan uwa ko dangi waɗanda ya kamata a sada zumunta da su, to akwai dalilin da zai sa zumuntan nan ta yanke, kuma Allah ya aiko da sakamako kamar yadda za mu ji a cikin bayanan da za mu gabatar. Allah ya mana muwafaka. Ita kalman zumunta kalma ce ta Hausa, amma su a Larabci suna kiranta rahim, wato mahaifa. Daga sunan mahaifa aka tsago sunan a harshen Larabci, waɗanda yake nufin zumunta ita ce haɗuwar mahaifa, wato mahaifa ta zama ɗaya, dangantaka ta zama ɗaya, iyaye su zama ɗaya, tushe ya zama ɗaya. Wannan shine abin da Allah yake so, kada a bari wannan haɗi da Allah ya yi, kada a bari ya tsinke, kada a bari ya lalace. Wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihira. Allah ta'ala ce shine wanda ya ƙirƙiri ɗan adam daga ruwa, sannan kuma ya sanya shi mai nasaba, sannan mai surukuta. Za ka ga wani haɗuwarku da shi sirikinka ne, wanda ko dai ka aura masa ko ya aura maka. Wani kuma za ka ga ɗan uwanka ne, in an bi salsalar jini za a ga cewa kun haɗu da shi. Da haka ne Al'imamul Kurtubi yake cewa asalin kalman zumunta iri biyu ce: akwai zumunta gama gari, akwai kuma zumunta keɓantacciya. Gama garin zumunta shine asalin mutum duka guda ɗaya ne. Ashe in muka bi silsila ma dukkanmu uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Don aya ta farko cikin Suratun Nisa, Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin. Ya ku mutane, bai ce musulmi ba, bai ce wanda ba musulmi ba, bai ce baki ba, bai ce fari ba, ya haɗa kowa da kowa ya shiga cikin wannan aya. Yace to ittaqu rabbakum, ku kiyayi wanda ya ƙirƙire ku daga babu, ku kiyayi wanda ya mallake ku, ku kiyayi wanda yake gudanar da ku. Allazi khalaqakum min nafsin wahidatin Wanda ya ƙirƙire ku, ya halicce ku ta hanyar rai guda ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, ya kuma halicci matar wannan ran guda ɗaya daga jikin shi wannan ran guda ɗaya. Wa batha min huma, daga wannan matar da wannan mijin Allah ya yaɗa, minhuma rijalan kathiran wa nisa'a, ya yada dukkan wani namiji da dukkan wata mace da take yawo a doron ƙasa daga rai ƙwaya ɗaya ake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatar da wannan a hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad, ya ce: "Ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, la fadla li arabiyyin ala a'jami wala a'jami ala arabi wala abyada ala aswada wala aswada ala abyada illa bittaqwa. Kullukum min Adam wa Adamu khuliqa min turab." Yace ya ku mutane, mahalicinku guda ɗaya ne, babanku ma guda ɗaya ne. Da haka ba bambanci tsakanin fari bai fi baƙi ba, baƙi bai fi fari ba, Balarabe bai wuce wanda ba Balarabe ba, kowace irin ƙabila ne. Hakanan wanda yake ba Balarabe ba bai fi Balarabe ba, illa bi taqwa. Ma'aunin wani ya fi wani attaqwa wal ilmu. Za ka fifici mutum ne da tsoronka ga Allah ko kuma da yawan ilimin da ka fi shi. Ya ce: "Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum inda Allah atqakum." Ya ku mutane, na halicce ku daga mace da namiji, su ne Annabi Adam da Hawwa. To in muka bi wannan hadisi, muka bi wannan aya, za mu ga dukkanmu nan uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Abin da ya jawo aka zo matakin zumunta na biyu, saboda duk mun manta lissafi. Amma da ka riƙe babanka da babansa da babansa da babansa da babansa da babansa da babansa da babansa, in dai bai tsinke ba, za ka kai Annabi Adam. Ni ma an nace da babana da babansa da babansa, ni ma sai tafi Annabi Adam. Idan Dr. Tukur Almanar wa Manar ya lissafo, sai ka ji ya tike ga Annabi Adam. Ashe dukkaninmu min Adam, wa Adam khuliqa min turab. Dukkaninmu daga tushe ɗaya muke. Ashe akwai zumunta ma ta duk inda ka ga mutum ka darashta shi. In dai ka ga mutum, tunda Allah ma da ya halicce shi sai da ya girmama shi. Walaƙad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Dan adam yana da daraja, yana da kima, yana da alfarma, yana da mutunci. Kowane iri ne a girmama shi ba tare da la'akari da me yake ciki ba, wannan kuma tsakaninsa ne da Allah. Su sa sai aka zo zumunta ta biyu, tunda wancan lissafin ya riga ya tafi, kowa ya manta shi. Duk wanda ya gaya maka uku, huɗu, biyar, shida, sai kaga ya fara mm, mm. To kaga abin lissafi ya ɓace. To sai aka fito da tsari na biyu, shine wanda kusa nan kusa za ka iya riƙewa, za ka iya tunawa, za ka iya ɗaukowa. To ya kamata a sada zumunta. Idan mutum ya kalli kansa a matsayin shine abin kallo, to daga kansa ka za a fara lissafin zumunta. Sai ka ce ni. To kagan ka ce kai, akwai sama, babanka, babansa, babansa, har zuwa inda za ka iya tsayawa. Sannan ka ce ni, akwai ƙasa kuma, ɗana, ɗansa, ‘yata, ɗanta ko ‘yatta, sai a yi ƙasa. Kaga kenan akwai reshen sama, akwai reshen ƙasa. To sannan watakila ba kai kaɗai aka haifa ba, sai ka ce akwai ƙanina ko wana ko yata ko ƙanwata wacce muke uwa ɗaya ko uba ɗaya Ko uwa ɗaya uba ɗaya. Duka Musulunci ya yi la'akari da wannan zai iya faruwa. Da haka kowa sai da aka faɗi sunansa. Akwai li'ab, akwai li'um, akwai shaƙiƙ. Shaƙiƙi shine wanda da babanku da babanka da babansa uwarsu ɗaya, da kai da shi uwarku ɗaya ubanku ɗaya, shine shaƙiƙi. Akwai kuma wanda uba ɗaya kuka haɗa, kowa uwa da tasa, wani sai ake kiransa li'abin. Sannan akwai wanda kuka haɗa uwa ɗaya da shi, ma'ana babarsa sai da ta yi aure a wani guri, ko mijin ya rasu ko ya sake ta, ta zo ta yi aure a wani guri ta haifi wani, to sai a kira su ‘yan uwa ɗaya, uwarsu ɗaya amma uba kowa da nasa. Duk wannan suna da suna a Larabci, suna da suna a Turanci, suna da suna a Hausa, saboda akwai su. To sannan akwai shi mahaifinka, ai shi ma yana da baba da baba, ita ma babarka tana da baba, tana da baba. To wanda ya haifi mahaifinka sai aka kira shi kaka, amma na wajen uba. Wanda ya haifi mahaifiyarka sai aka kirawo shi kaka na wajen uwa. Wacce ta haifi babanka sai aka kira ta kaka ta wajen uba. Wacce ta haifi mahaifiyarka sai aka kira ta kaka ta wajen uwa. To shi wannan kaka na wajen uba shi ma yana da uwa da uba. Shi ma kaka na wajen uwa yana da uwa, yana da uba. Ita ma kaka ta wajen uba tana da uwa, tana da uba. Ita ma kaka ta wajen uwa tana da uwa, tana da uba. To kakan wannan uwa da uban nata su ma kowanne yana da uwa, yana da uba. Kaga abin wata bishiya zai yi, ya faɗi, ya reshe, ya tsawo da sauransu. To sannan kai da aka haifa tare da kana da ƙani, kana da wa, ko kana da ya, ko kana da ƙanwa, wacce kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma ɗin ai zuwa zai yi aure. In ya aure shi ma ya haɗa alaƙa, kaga daga nasaba an faɗa surukuta, sai ga 'yar gidan wani sai ya aura. Da sun haifi ɗa, to wannan ɗan sai ya zama ɗan wanka ne, ko ɗan ƙaninka ne, ko ɗan yakka ne, ko ɗan ƙanwarka ne, wacce kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ka ga nan ma zumunta ta sake da surukuta sun sake cakuɗewa. Wata ran kuma sai ka samu mutum ɗaya da zumunta da surukuta ta haɗu a guri guda. Ba a yadda ka auri duk wanda kuke da alaƙar jini da shi ba kaf, in ba wanda ya fito ta tushe huɗu ba. Duk wanda kaga ya auri wacce suke jini da ita, to ta ɗayan hudun nan ta fito. An yadda ka auri ‘yar ƙanwar da yar babarka. An yadda ka auri ‘yar ƙanwa ko yar babanka. Wannan shi ake kira auren ‘yan mazazar ko ‘yan matazar. Sannan an auri ka auri ‘yar wanda suke baba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifinka. An yadda ka auri ‘yar wanda suke namiji ko mace suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babarka. Wannan shi ake kira auren ‘ya'yan ammomi da ‘ya'yan khaloli, wanda ta nan ne za ka ga in ka auro wannan shi ake kira auren zumunta. Ga nasaba, ga sihir, ga surukuta, ga kuma nasaba ta jini ta haɗa. Irin wannan auren shi ma za mu ji hukuncinsa da malaman da suka hana a yi shi, saboda in ya lalace yana shafar zumunta. Wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi sai ya haifi namiji, sai ka haifi mace. Ai akan ce mu haɗa aure ko? Sai kai ka bawa ɗansa ‘yakka, shi kuma ɗansa ya auri ‘yakka. To wannan su ake kira ‘yan mazazar. Ko ƙanwarka ko yakka wacce kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya sai ta haifi ɗa ko kuma ta haifi ‘ya, za ka iya ɗauko ‘yarka ko ɗanka sai a haɗa su. Wannan shi ake kira auren zumunta. To wata ran wannan auren zumuntan kuma yakan zama ya ƙara step ɗaya. In ba ku misali da auren Sayyidina Ali da Fatima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunan mahaifinsa Abdullahi, Sayyidina Ali sunan mahaifinsa Abu Talib. Da Abu Talib da Abdullahi an samu ruwaya biyu cewa ubansu ɗaya ko kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da haka Abu Talib wan mahaifin manzon Allah ne Abdullahi. Su 11 ne a wajen mahaifinsu.
Babbansu shine Harith. Daga nan kuma suka zo hakkan Abdullahi. To sai ya zama shi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rasu, sai kakansa Abdulmuttalib, wanda shi ya haifi Abdullahi, shi ya haifi Abbas, shi ya haifi Hamza, shi ya haifi Abu Talib, shi ya haifi Abu Lahabin. Saboda haka sai ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma da rasuwa ta zo, sai ya ba da riƙonsa a hannun Abu Talib. Da haka shi Abu Talib sai zama ya riƙe ɗan ƙaninsa wanda suke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Sai Annabi ya taso a girman a hannunsa. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haifi ya, shi kuma Abu Talib ya haifi ɗa, sai aka haɗa su auren zumunta. Wanda da a ce su ma namiji da da mace za su iya yin su ma aure a tsakaninsu. Ashe wanda ya halatta ka auri matar da ya halatta ka aure ta, to in ta haifi ya ma za ka iya aura. Bambanci tsakanin ƙanwar uwa da ƙanwar uba da yar uwa da yar uba da ƙanwar uwa da ƙanwar uba da yar uwa da yar uba, waɗannan ba za ka aure su ba har abada, domin iyayenka ne. Haka nan tunda ba za ka auri ƙanwarka ba, to in ta haifi ya ma ba za ka aura ba. Ba ka taɓa auren 'yar ƙanwarka ko 'yar wanka wanda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ba. Amma za ka iya auren 'yar ƙanwar babanka ko 'yar ƙanwar babanka ko 'yar yar babanka ko 'yar yar babanka. Sawa'un tare da mahaifin nan naka uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, duk za ka iya auren wannan. Shi ake kira auren zumunta. To in baka samu daman aurata ba, in ta haifi 'ya kana iya aura. Yasa aka ce wace mace ce ya halatta ka auri 'yarta amma ita har abada ba za ka aure ta ba? Ita ce 'yar uwan mahaifi ko 'yar uwan mahaifiya wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. To wannan dangin su ake kira dangi. Na wajen uwa ana kiransu zawul arham, na wajen uba ana kiransu asabat. In ka tattara su gaba ɗaya, to su ne suke ba da dangi. In kana da wa, sai ka ce wannan wana ne. Me kuke da shi? Uwanmu ɗaya ko ubanmu ɗaya ko uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. ‘Ya'yansa su ake kira abna'ul shaqa'iq da abna'ul abin nan, su ma suna da sunansu da kuma matsayinsu ma a cikin rabon gado. Ɗan shaƙiƙinka, ɗan li'abinka. Shi ma mahaifinka akwai ammi shaƙiƙi, akwai ɗan ammi shaƙiƙi, akwai ammi li'abin, akwai ɗan ammi li'abin. Duk waɗannan suna iya kawo gudunmawa su zo su taimaka maka a lokacin da kake buƙatar taimako. Kamar misali, mutum yanzu sai ya tura wani sai ya rasu bisa kuskure. Idan za a yi diya, takan kai wajen miliyan 60 da wani abu. To ya za ka haɗa miliyan 60? Duk waɗannan amfanin a san su kenan, sai a tattaro kansu a haɗa su, sai su fitar da miliyan 60 su biya ma. To haka nan kuma idan ka bar dukiya kuma, su ma idan aka sallamu masu farilla, su ma za a iya ba su wannan dukiya, su ma suna iya cin gado. To kun ga ashe kenan za su iya karɓa, za su iya bayarwa. To waɗannan a taƙaice su ne ‘yan uwa na zumunta, ‘yan uwa na jini, ‘yan uwa da aka haɗu tushe ɗaya, aka haɗu asali ɗaya, aka haɗu nasaba ɗaya, aka haɗu a mahaifa ɗaya. To Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratun Nisa ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna ko tasaaluna bihi wal arhami ko wal arhama ko wal arhama ko wal arhami. Akwai ƙira'a biyu. Malam Ibn Kasir ya ce in an fassara wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhami, yana nufin ku ji tsoron Allah da kuke yin magiya da shi, ku ce ai muku dan Allah, wal arhami kuma ku kiyayi mahaifa, zumunta, ka ku yanke ta. In ku ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, to yadda kuke magiya da Allah, ai kuna yin magiya ma da zumunta. Ita ce dan zumuntar da ke tsakaninmu da kai, ko dan alaƙar iyayenmu, ka dubi alaƙar iyayenmu, ka dubi girman iyayenmu, ka dubi matsayin mahaifina da mahaifinka. Wannan kakan fassara mutum da shi dan ya ji tausayinka. Ka duba fa tushenmu ɗaya, uwanmu fa ɗaya, ubanmu ɗaya fa. Dan me za ka yi min haka? Dan me zan nema ka hana ni? Dan me zan maka ka ƙi afuwa? Ka duba tushenmu ɗaya, iyayenmu ɗaya. Saboda haka wannan yana cikin abin da aka fassara wal arhami, shine Ana magiya da ita, wal arhama, kuma a ji tsoron kada a yanke ta. Sannan Allah ta'ala a cikin suratu Muhammad ya ce fa hal asaitum, ko a wata kiran asitum, in tawallaitum, shin ba kwa ganin ya kusa, in tawallaitum, in kuka ba da baya, an tufsidu fil ard, ku dinga yin barna a ban ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku yanke zumunta. Sai ce ula'ika allazina la'anahumullah, masu yanke zumunta su ne Allah ya tsine musu albarka. To kun ga wannan hatsari ne. Sannan Allah ta'ala ya kama da yake cewa wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. A nan tafsiri ya shigar da duk wani abin da Allah ya ce a sadar, idan mutum ya yanke shi abin zargi ne. Daga ciki akwai me? Akwai zumunta. Sannan zaka ji Allah yana ta faɗar wajen rabon dukiya, wa ati zal qurba haqqahu wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba. Can wa zil qurba, nan wa bizil qurba, da ma'abota kusanci Allah yakan sa su. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqatum min khairin falil walidayni wal aqrabina. Aqrabina, makusanta. Wata nan ya kira su zul qurba, wata nan ya kira su zawul arham, wata nan kuma ya kira su wato da suna al aqrabina. Wa ita'i zil qurba, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba, ma'abota kusanci. Wallazina yasluna ma amara Allahu bihi an yusala, daga ciki akwai zumunta. Saboda haka ayoyin da aka samu Alqur'ani guda biyar ne cir waɗanda suka yi kira da asada zumunta ƙarara, da kuma ayoyi tili da suka yi ishara zuwa ga abin da zumunta za ta iya shiga ciki. Sannan akwai hadisai da dama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har in ka duba Riyadus Salihina akwai babi mai magana akan zumunta. Imamun Nawawi ya zubo ayoyi da hadisai a ciki. Daga ci akwai man wasalaki wasaltu. Lokacin da Allah ya tsaga ya halicci mahaifa, sai ya rataye ta a jikin al'arshi, sai ya ce man wasalaki wasaltu, wanda yake sadar da ke zan sadar da shi, wanda kuma yake yanke ki zan yanke shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dangana zaman lafiya da arziki akan zumunta. Yace man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Wanda yake son Allah ya masa abu biyu, ya yalwata masa a cikin arzikinsa, sannan Allah ta'ala ya yi masa tsawon rai. Da ya ce wa yunsa lahu fi atharihi ko fi umrihi, ana nufin Allah ko da ya ƙara masa shekaru ko kuma ya ƙara masa albarka, ya cimma manyan abubuwa a ƙananan shekaru. Wannan duk yana daga cikin tasirin zumunta. Sannan akwai hadisin da yake cewa arrahimu allaqatun bil arsh, an rataye zumunta ko mahaifa a cikin al'arshi. Ta ƙulu man wasalani wasalahu Allah wa man qata'ani qata'ahu Allah. Sannan akwai hadisin da Annabi ya ce la yadkhulul jannata qati. Sai malamai masu sharhin hadisi suka ce la yadkhulul jannata qati, wanda ike yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. A'a, to ya za a ce ita zumunta har girmanta ya kai ta hana mutum shiga aljanna? Sai malamai suka ce akwai fassara guda biyu. Wanda yanke zumunta da nufin cewa bai ma san ko bai ma yadda ko bai amince Allah ya ce ai ba, ma'ana ya halasta yankewar, to shine ba zai shiga aljanna ba dindindin. Wanda kuma ya san sada zumunta wajibi ne a kansa ya ƙi yayi saboda dalilan da za mu faɗa a gaba, to wannan shine ba zai shiga aljanna ba, amma ibtida'an, sai an nannaushe shi, sai an daddake shi, sai an casa shi, wataƙila ya wuce, ko kuma rahama Allah ta sa ya wuce da wasu dalilan. To mutane sun kasu kashi uku, kowa ya ji a cikin kason da yake. Akwai sada zumunta ko da ‘yan uwansa ba sa zuwa, shi tunda ya san Allah ya sa shi ya je, shi za shi.
Kamar da wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina da dangi amma ba su da zumunta ya Rasulullah, in ba su su hana ni, in musu alheri su mun sharri, in kyautata musu su muna namun, kana ga kawai ni ma in juya kawai shikenan, kawai ni ma wanda ya muna namun in muna na masa, wanda ya kyautata min kyautata masa. Annabi ya ce ba haka ake ba, ba haka ake yi ba. Inda za a ce duk wanda ya munana a munana masa, da yanzu ba ma zaune a nan, da ba masu yafiya, da rayuwa ba za ta kyau ba. Shi sa aka ce halin girma abu uku ne: an tasila man qata'aka, wa tu'tiya man haramaka, wa ta'afuwa amman zalamaka. Idan Allah ya azurta ka da hali ukun nan, to kana cikin manyan mutane ko shekarunka kaɗan ne. Idan ka rasa waɗannan halayen guda uku, kana cikin ƙananan mutane ko da ka fi kowa shekaru. Su ne ga su: an tu'tiya man haramaka. Mutum ne ya arziki ya wadata sai ya hana ka, sai Allah ya juyi shi, sai ya tsiyace, kai sai kai arziki. To me ya kamata ka yi? Karama ko? A'a, karama mana. To sai aka ce to ramuwan karanta ce, tunda shi ya samu ya hana ka, kai kuma nuna masa in an samu bayarwa ake, ka koya masa karatu. Wata afuwa amman zalamaka, mutum sai ya cuce ka, sai Allah ya baka ikon da za ka rama. Ka ce yaya? Sai to ainihin sai abin da ka ce. Ka ce to je kana yafe maka, Allah ya yafe mana. Wata sila man qata'aka, kana da ɗan uwa haka kawai sai ya gaji da daina zuwa gurinka, ya daina maka waya, ya daina zuwa gurinka, ya daina mu'amala da kai. To kaka ce ai dama zumuntan nan fa ni fa ba ma dole bace, tunda ya daina zuwa na daina zuwa, in ya zo in zo, in ya ki zuwa ki zuwa. So sai da aka sai aka ce kai ka ci gaba da yin zumunta ko shi baya yi, Allah zai ci gaba da taimakonka a kansa. To akwai wannan shine sada zumunta. Ba ruwanka da mai zuwa, Allah ya ce ka je je ka, Allah ya ce ka yi, to je ka yi. Sannan akwai mukafi'u, ka zo in zo, ka ƙi zuwa in ƙi zuwa, shine mukafi. Shi sakayya yake a zumunta. Ka zo sai ya zaɓi a cikin danginsa masu zumunta da shi ya yi zumunta da su. A cikin dangi wanda ba sa zumunta da shi baya zumunta da su. Yana zumuntar amma ga wanda kaɗai yake zumunta da shi. Wannan shi ake kira mukafe. Kaga kamar biki, ya mai da zumuntar ta zama biki irin na mata, ki bani in baki, wal bani wal baka, ko wal hana ni wal kememe. To akwai kuma na uku shine ƙatse, shi ba ma ruwansa da kowa, kawai dangi. Yanzu shi Allah ya masa kuɗi, danginsa mutsiyata ne. Allah ya masa karatu, danginsa jahilai ne. Allah ya masa mulki, danginsa talakawa ne. Allah ya kawo shi birni, danginsa suna ƙauye. Saboda haka me zai kai shi ƙauye? Irin wannan motar tasa gibjejiya ta shiga ƙauye ta yi ƙura. Babansa yana ƙauye, shi yana birni. Babansa yana cikin wahala, shi yana cikin arziki. Ƙanin babansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da babansa yana cikin wahala, shi yana cikin arziki. Ba abin da ya shafe shi, ƙauyen ma ya daina zuwa. Irin wannan ne direba ya ɗauko fasinja, sai aka samu saɓani a wurin zama. Da aka samu saɓani, kai matashi matashin sai ka gaura wa tsoho tsohon mari, ko kuma tsoho tsoho sai ka naushe shi, sai rigima ta ɓarke, har aka fafasa wa juna baki, aka fidda su daga mota, aka tafi wajen 'yan sanda. Da aka zo wajen ba da statement, kai sai ka faɗi wani gari, ni garinmu kaza ce. To kai ai ni ma nan ne garinmu. Wace unguwa? Sai ce unguwa kaza. A ko gidan su wane? Ya ce nan. To ko kai ne wane? Ya ce ni. To ai babarka ya ta ce. Ba an gama fafasa wa juna ba. Yanzu ka ce wa 'yan sanda, to yanzu wannan kes mun rufe shi, mun rufe kes, za mu je mu daidaita. Ashe ƙanin babarsa ya fasawa baki, bai sani ba. To kaga, to yanzu ma abin ya fi muni a kan 'ya'yanmu.
Akwai wani yayana, sai ya zama ɗansa da suka rabu da matarsa, sai ya ɗauki ɗan, sai ya ban mata ɗan, sai ta tafi da ita garinsu. A can ya girma har ya university, har ya masters. To akwai ɗana, shi ma yana karatu a university. Sai shi wancan ɗan yayan nawa sai ya zo nema na, bai samu ba, sai ya ga wannan ɗan nawa, suka gaisa. Da suka gaisa, sai ya gaya masa sunansa, ya zo ne yana so ya ganni. Za ka sai buga mun ya ce ga mana a waje yana so ya ganka. Na ce me sunansa? Ya faɗa. Daga ina yake? Ya faɗa. To wannan baka san shi ba? Sai ba ban san shi ba. Na ce amma ka san wane yayana? Ice na san shi. Na ce to ɗansa ne. Sai ɗora hannu ce la ila babu, ai ban sani ba. To kaga in muka yi sakaci, ina ganin wannan kawai sai na ce dama ana da wani girɗe ɗan rago, sai na ce a zo a yi taro na zumunta, zan yanka wannan ragon. Na yi waya duk wanda na sani dangi na kusa, aka zo muka a yi hall, duk aka zo da 'ya'ya da jikoki da wane ne, wasu ma ina haɗuwa da su a hanya ban ma san yadda muke da su ba. Na ce duk kai wa ka sani a dangi kaza? Ce to duk gayyato su. Kai wa ka sani a dangi kaza? Ce duk gayyato su. Sai ga mun zo mun cika hall ɗin nan. Sai na ce to abu kowa a bashi makirfon ya faɗi daga inda yake da sunansa da dalilin haɗuwarsa da mu. Malam, sai gashi an haɗu. Haka na taɓa zuwa wata jana'iza, da aka yi jana'izar, to muna ta gaisawa da wani mutumina ne sosai, ban san shi ba. Ashe wacce ta haifi babansa da wacce ta haifi babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mu kuma muna ta harkoki da shi. Sai da muka zo wannan gurin jana'iza, tunda ya san wanda ya rasu ne ma na sani, sai da muka zo sai ya ganna a gurin, ni ma ina mamakin ganinsa, shi ma yana mamakin ganina. Daura me kaka nan? Kai ma me kaka nan? Ai ni ka ji alaƙa ta da gidan. Nace ni ma ka ji alaƙa ta da gidan. Su waɗanda suka ce ku da ba ku san juna, ce mun san juna amma ba mu san muna da wannan alaƙar ba. To kaga abin yana da hatsari. Kowa ya duba zai ga yana da irin wannan. Kowa ya duba zai ga ina da irin wannan. Wani wanka misali ma'aikacin gwamnati ne, ya tashi ya tafi Abuja, ya taho Kaduna, ƙauyenku yana Maiduguri, ko ƙauyenku yana Kano, ko ƙauyenku yana Adamawa, ko ƙauyenku yana Gombe ko Bauchi, ko yana Sokoto, ko yana Birnin Kebbi, ko yana Zamfara, ko yana nan. Kai Allah ya zamanka da karatunka, tunda yanzu yawon karatu ake ta yi, ‘ya'yanmu ba zama suke a gida ba, kullum yawon karatu suke. Ya gama makaranta ya tafi wata, ya gama makaranta ya tafi wata. Ina lokacin da za a yi zumunta? Shi ma wancan ya sa ɗansa a wata makaranta, ya yi gabas, wannan ya yi yamma, wannan ya yi kudu, wannan ya yi arewa. So da ku da kuka san juna, idan ba ku haɗa waɗannan yaran kuna haɗa su ba, to abin da zai faru su ne da kun rasu, to su ba san juna ba, daga nan zumunta ta tarwatse. Sai ka gamu da ɗan uwanka. Yanzu akwai wanda suka yi min tambaya daga Ghana, shi kuma abin takaicin yassa ya kusa aura. Mace ya aura a Lagos, sai suka yi rigima, ya sake ta da ya, sai ta tafi. Tun da ta tafi bai ƙara jin labarinta ba. Sai bayan shekara 20 yana ta harkar kasuwancinsa, sai ya dira a Ghana. Dama yana zuwa ya dawo. Kawai sai ga yarinya haka, wata ƴar kyakkyawa haka. Kawai sai ce wannan inda za a bashi da zai aura. Ashe yarsa ce ta cikinsa. Ta ce to ai sai mu je gidanmu. Ita ta auri wani ya riƙe wannan yarinyar. Saboda suna zuwa, ya gabatar ga kansa ga mijin matar, sai ce to ai ni ba ni ne mahaifinta ba, na aure ta da ita. Mahaifinta ta ce sun yi rigima da shi tun da ta taho, bai neme ta, bai kaza bai kaza bai kaza ba, duk dai bai kawo shi ba ne. Saboda haka ya ce to bari in kirawo maka, har ya dan mata kyauta, ya dan mata kyauta, soyayya ta fara shiga. Sai ce bari in kirawo maka mahaifiyarta ku gaisa. So da mahaifiyarta tana leƙowa, ya ɗan ƙiƙifta ido, ya ɗan yi recalling back, sai ga ai wannan a memorinsa wannan ya san ta ce wannan ai kai ne? Ya ce a Ke ce? Sai ce ita ce? Ta ce ita ce. Subhanallah. Kun ga ashe wato ba za ka gane hikima wani ba addini ba sai wani abu mara kyau ya faru. Allah ya kiyaye, ba a yi wani abu ba. Yanzu da an fara kalmomin soyayya, ya wacce in ban ganki ba zan faɗa rijiya, ya buta ya kafinan zuciyata ya kaza, kaga da abu ya ɓaci. Kuma kun ga maganan shan nonon nan da musulunci ya ce in an sha nono ma zumunta ta shiga, a kiyaye. Nan Allah ji kan Sheikh Abubakar Tureta, shi ya tura mu wani kes Kano. Yana da wani ɗalibi da ya karatu a gurinsa, ɗan Yobe State ne, a Potiskum. Sai masa waya ya ce ga wani kes an kawo masa, an yi aure, ita babarta da babarsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma shi yana jariri sai babarsa ta mutu, sai kakarsa wacce ta haifi babarsa ta haifi babar yarinyar, sai ta ɗauke shi ta shayar da shi. Kun ga ya sha nonon da babar yarinyar ta sha, ya sha nonon da babarsa ta sha, shi kuma ya sha. Don haka da babarta da babarsa da shi sun yi tarayya a wajen shan nono. To ba a kiyaye wannan ba, sai da aka yi musu aure suka haifi 'ya'ya uku. Tana jin karatu sai ta ji wani malami ya yi fatawa cewa in aka sha nono, ka sha nono da mace, kuka sha nono da ita, to ko da tana asalin wacce ya halatta ka aura, wannan nonon ya haramta ta. Muttafaqun alaihi, ba wata mazhaba da ta saba. Saboda haka ga soyayya, ga zaman lafiya kuma suna yi, ga kuma wannan matsala ta faru. Saboda haka suka zo, muka zo aka zauna, ta yi bayani, ya yi bayani. Na ce to gaskiya mazhabar da za mu iya dogaro da ita ɗaya ce, shine adadin shan nonon. Akwai wacce ta ce sau ɗaya, kamar Malikiya, ko ɗiga aka yi, ko ɗiga aka yi, aka allura aka ɗiga, inda ya shiga ka haɗe, magana ta ƙare. Akwai wanda suka ce sai an sa sau 5, akwai wanda suka ce sai an sha sau 10. Kai a tarihin da kakaka ta gaya ma sau nawa ka sha? Ce to ai ba ma wai sau nawa na sha ba, gaba ɗaya ma ita ta shayar da ni. Sai yarinya ta fashe da kuka ta ce wallahi malam nonon akuya ake bashi, wallahi ba. Tana son sa. Na ce to mazhabar da ta rage kuma yanzu babu ita. Haka wannan aure naku duk da ni ma ban ji daɗi ba, amma dole a raba shi, ba mazhabar da ta halatta shi a duniya. Ta fashe da kuka ta durƙusa, don Allah malam. Ce ai ba nawa bane wallahi, ni da akwai hanyar da zan bi mazhaban nan ko mai rauni ce sai na ɗauko ta na mata gyare-gyare, amma wannan muttafaqun alaihi, ba malamin da ya goyi bayana duk duniya, ya zan shiga wannan rigimar? Ki haƙuri kawai. Sai wani malam yana kusa, to malam ya'ya fa? Nace ya'ya ai na halal ne, an ɗaura aure ne bisa rashin sani, zaka duk hukuncin ɗa da uba suna da shi tsakaninsu, ba na. To kun ga irin wannan athar ne na rashin kiyaye irin waɗannan abubuwa da shari'a ta sa ƙa'ida, in ba a kiyayewa to wata ran wallahi sai ka je ka auri ƙanwar babanka ba, ko ta ga wani saurayi ashe ƙanwar babanka ce kawai ta shikenan, sai an fara soyayya kuma sai a ga ashe abin ba zai yi ba. Saboda haka wannan yana cikin wannan. To a gurguje mu shiga ɓangare na uku, shine ɓangaren abin da ke kawo, ko kuma mu fara da abin da hanyoyin da ake bi a sada zumuntar tukunna. Ana sada zumunta ta hanyoyi sun kai 30, amma na takaita su a 22, saboda kada an aka buɗa maka hanyoyi da yawa, in ba wancan ga wannan, in ba wancan ga wannan. Akwai sada zumunta ta hanyar ziyara. Ka tashi ka tafi ka ziyarci ɗan uwanka wanda ka san akwai jini tsakaninku. Shi ziyarar amfaninta, in ka je 'ya'yansa zai tara su ya ce ga uncle ɗinku, ko Ga wane ɗinku. Shi ma in ya zo za ka ce ‘yansa ku je ku tarowa ne, kaga sun san shi a gidanka, ka san shi, ka san su a gidan babansu. Shine amfanin ziyaran, ka zo ‘ya'yanka su gani, ka je ‘ya'yansa su gani, saboda haka ba za a manta wannan abin iyanke ba. Sannan akwai ziyara ta hanyar amsa kira. Sai ya shirya walima ko ya shirya wani abu, ya ce duk ‘yan uwa, yana gayyata ‘yan uwa. To zuwa wannan gayyatar yana cin abin da za a iya sada zumunta da shi, domin kaji za ku gaisa ko? To wannan yana cikin abin da za a iya sada zumunta da shi. Sannan akwai sada zumunta na uku ta hanyar sada zumunta da ziyarar mara lafiya. Sai ka ji ɗan uwanka ne kuma gashi a asibiti ko a gida a kwance, sai ka je ka duba shi, ka ce yayanka zo ku raka ni mu raka mu duba wane wanda alaƙar mu da shi kaza, ko alaƙarsa da mahaifina kaza, ko alaƙarsa da mahaifiyata kaza, ko ɗan wane ne. Ka je da 'ya'yanka su gan shi su duba shi. Wannan ma yana cikin hanyar da za a iya amfani da ita duba mara lafiya. In ka ji ɗan uwanka, ko da baka da lokaci, za ka iya amfani da wannan kaji. Sannan akwai na huɗu, sada zumunta ta hanyar in an yi rasuwa a je a yi jana'iza. Akwai wani, wato duk 'yan uwan sai suka watse, da Allah jarabce shi da talauci, duk sai suka watse, ba mai zuwa gurinsa, ba mai tambayar labarinsa. Takaici ya masa yawa, ya ga wane mai arziki dan uwana ne, wane mai arziki dan uwana ne, wane mai arziki dan uwana ne. Sai kawai tara 'ya'yansa ya ce, za mu plan, za ku ga waye ni, kusa nan na mutu, ta kuka, sai an cika zan fito. Raka aka sana Alhaji ya mutu, aka yi ta kuka, Alhaji ya mutu, aka dinga buga dangi, ya mutu yaushe? Yanzu nan kawai ya faɗi. Ka san fa wani alhajin fa da ya mutu fa, babana da babansa fa uwarsu ɗaya babansu ɗaya, ya kamata a raka ni. Aka cika, yace a duba kowa ya zo, duk kowa ya zo. Ana cewa ana lallashin jama'a, wanka ake. Aka shiga da makara, aka shiga aka yanka, malamai suka yanka likafani aka shiga da shi. Ce duk sun taru, aka ce sun taru. Ce to alhamdulillah. Sai kawai gashi ya fito, yace salamu alaikum, ban mutu ba. Kai dawa da kana nan, kaiwa ne yanzu, kai yanzu inna Alhaji Budi, Alhaji Shehu, sai da kuka ji na mutu, to wallahi ban mutu ba. Da duk kuna garin nan kuka ji ina cikin wahala, yanzu kun ji za a binne ni, shine duk kuka taru. To kaga sai kowa sun kui da kai. Ina cikin wahala, ina cikin takura, kun san halin da nake ciki, duk kuka gudu, yanzu na mutu shine kuka zo a birnin mamun ƙasa da ku. Ku kyauta ba, ku tashi ku tafi, kowa ya tashi tafi, an ƙara garin ku. Sai kuma aka ta sun kui da kai. Kafin yamma wannan ya kawo shinkafa buhu 10, wancan ya kawo masara buhu 4, wannan ya kawo kaza buhu kaza, aka cika gidansa da kayan abinci. Ce kun gani, ni na mutu. To saboda haka ita ma hanya ce ta sada zumunta, a ce dan uwanka ya mutu ka je a yi masa jana'iza da kai. Sannan akwai zumunta bi islahi zatil bayn. Sai ya zama wata rigima ta barke da dan uwanka da wani, ya ci kuɗin wani ya kasa biya. Sai ka samu labari ka ce ai dan uwana ne, zo, me ya faru? Wallahi Alhaji ya karɓi 100,000 ne a hannuna kasa biya. Ka ce to yanzu 100,000 ta tashi daga kansa ta dawo kaina, ni zan biya. To wannan sada zumunta ne, don ka ɗauke masa wata rigima ko? To yana ciki. Sannan akwai kuma sila bil musharaka fil afra wal ahzan. Idan mutum abin farin ciki ya same shi, ka buga waya, na ji an samu promotion a wajen aiki, to Allah ya ba da nasara, Allah ya sa alheri, dan uwanka ne wane. Ko kuma na ji ashe an yi asara ko an yi gobara, to Allah ya kiyaye gaba. Wannan shi ma yana cikin abin da dan uwa zai ji akwai dan uwansa. Ko ka ce tashi mu je mu taya shi murna, ko tashi mu je mu taya shi bakin ciki, ko mu je mu taya shi jaje, ko mu je mu taya shi kaza, ko ya samu ci gaba mu je mu taya shi farin ciki. Wannan yana cikin abin da ‘yan uwa da dangi ake sada zumunta da shi. Wannan duk ɓangaren sa ana kiransa asila bil af'al, wato ka sada mutum zumunta ta hanyar a aikace. Sannan akwai asilatu bil maqal.
Ka sada zumunta ta hanyar amfani da lafazin baki. Misali, kana da ɗan uwa, sai ka shiga matsala, ce ga ɗan uwanka, ka gaya masa mana, je ka ka gaya masa cewa ka kasa biyan wa 'ya'yanka kuɗin makaranta, ya taimaka ma. Kana da ɗan uwa, je ka gaya masa. To wannan tambayar da zaka je ka yi, ko shi ya zo ya tambaye ka, wannan yana cikin abin da in kai masa, zumunta sai ta dawo ta ci gaba da aiki. Sannan akwai kuma sada zumunta bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sai ka ji an ce dan uwanka ne ko yana cikin danginka, amma yana yin ba daidai ba, sai ka je ka tashe shi, ka same shi, kuka keɓance, kai man nasiha, kai ma gyara, kai ma faɗakarwa. To wannan abin da kai masa mai kyau na faɗakarwa zai iya ƙara danƙon na zumunta a tsakaninku. Sannan akwai kuma sada zumunta da yi wa mutum addu'a, asila biddu'a. Kawai sai ka samu labari dan uwanka ne, amma ga halin da yake ciki, ka tashi kai addu'a da daddare: Allah, ga wani dan uwana ya shiga musifa ko ya shiga bala'i ko yana da wata buƙata, Allah bai sani ba, amma na gaya maka, ka biya masa buƙatar. Wannan yana cikin abin da zake ƙara danƙon zumunta. Sannan akwai sila bidda'awati ilal huda. Kana da dan uwa, sai ka ji an ce ya karkace, ya faɗa wata hanya mummuna, ko ya ɗauko ta gurɓatacciyar aƙida, sai ka shirya yadda za ka je ka same shi, kai man nasiha, ka faɗakar da shi, ka ja hankalinsa, kai man ka tausaya masa da wannan yanayin da ya shiga. Shi ma yana cikin abin da yake sada zumunta. Sannan kuma akwai sila bi bazlil mal, ta ɓangaren kuɗi kenan. Akwai kuma sada zumunta ta hanyar ba da kuɗi. Wannan yanzu shi ma ya na fi ƙarfi ƙarfi ma yanzu. Allah. Yanzu wani ya ce min, da wani ya zo yana masa labarin yadda suka haɗu a ƙauye, shi dai wallahi ya gama bayanin bai gane ba, kawai ya bashi dai abin da zai koma gida. Ice ai Alaji da babanka wancan, to da babansa, to shi Mudi shi ya haifi Malam Iro, to Malam Iro da ya haifu, ice har ya gama bayanin ban fahimci inda muka haɗu ba. Ice amma tun da ya ce dan uwana ne, ya zan yi da shi? Ice na kyautata man, na kawo riga na bashi, na ɗan ɗora masa abu, na ce to a gaishe da su dangi. Wa ma aksara al-ikhwan hina ta'udduhum walakinnahum fi na'ibati qalilu. Ice mamakin yawan yan uwanka lokacin da kake cikin hali, kuma mamakin ƙarancin su idan ka shiga musifa. Duk gudu za a tarwatse. Amma in kana da shi, wani ma baka san inda kuka haɗu ba, amma dai tunda dan uwa ne ya faɗa, ba za a ƙaryata shi ba, ya ci gaba da kyautata masa. Sannan akwai asila bin nafaqa. Wani kawai abin da zaka ce, na fahimci wane yana cikin yanayi, ‘ya'yansa ba sa zuwa makaranta, sai ka same shi: Alaji, na san nauyi ya maka yawa, ni ina da hali, ka bani ‘ya'yanka biyu ko uku na riƙe in kai su makaranta. Da wannan zumunta za ka ga da wuya ka ga mutum a gidansa ‘ya'yansa ne kaɗai. Yanzu ko mafi yawa a gidajenmu ‘ya'yanmu ne tsura, ba ɗan wa, ba ɗan ƙani, ba ɗan uwa, kowa ɗansa kaɗai ya sani. Amma da za ka ga sai ka kai wa ƙaninka biyu, shi kuma ya baka biyu, ko ƙanwarka ta ba da ɗaya, ka bata ɗaya, sai ka ga an wannan kaɗai. Na taso a gidan ƙanin babana, na taso a gidan ƙanwar baba, na taso a gidan wan babana. Wannan kaɗai shi ma yana ƙara zumunta. Wani sai ga daga nan sai ya san ga babansa, ga ƙanin babansa wanda ya riƙe shi, sai ya haɗa zumunta. Yanzu ko in ka ga ana bin kaɗin nan, ana ta ƙoƙarin a canza sunan iyaye a sa naka, wata ɗaukaka Allah ya maka, wanda ake so a shiga ƙarƙashin wannan sunan, kowa a ce shi ma ai familin wane ne. Ka zama popular a cikin dangi, duk sai a goge sunayen iyaye a makala naka. To wannan ana yin sa. Sannan akwai sila bi dafa'iz zakka. Akwai sada zumunta ta hanyar ba da zakka. Dama zakka ma an fi so ka ba danginka, domin dangin naka su ne suka fi sa ido a kanka. To idan ka samu zakka, sai ka kira dangi ka ce to Allah ya hore min arziki, zan fidda zakka, don haka na fitar da kaza, kaiwa ne da kaiwa ne da kaiwa ne da kaiwa ne, wannan shekara ku za a ba, amma ba ku zan ku je ku kashe ba, kai ka tada jarinka, kai kai gini, kai kai kaza, kai kuma naka kuɗin ma ba zan baka ba, fili zan siya in gina maka gida ka shiga ka zauna, don kar yawon hayan ya isa haka. Kowa kai masa maslaha da abin da zakkarka take, shikenan kaga zumunta ta sadu da wannan. Sannan akwai sada zumunta bis sadaka. Wani sadaka ce ba zakka ba ce, ka kira shi, kamar yadda na ga wani yayi ma dan uwansa. Shi dan uwan mai bai san shirin da yake ma ba, yana ta zagin sa. Ashe shi ya sai fili ana gini, kuma nasa ne, bai sani ba. Ya banni ina cikin haya, wannan me amfaninsa, me amfanin arzikinsa, me amfanin wadatarsa? Ashe shi kuma yana nan yana ta masa tanadin arziki.
Sai da aka gama gidan nan kaf, aka yi fenti, aka zuba duk kayan alatu. Abinda kawai zaka shiga da shi shine kai kaɗai ka shiga. Har takalmin da ake ajiyewa a ƙofar banɗaki ɗin nan na silifa sai da ya aje masa. Sai da na je ya sallama da shi, ya ce zo ka raka ni wani guri. Suka tafi. Ka je, ya ce gida na gina shi ne nake so mu je ka gani. Ya ce to a ba komai, Allah sa alheri Alhaji. An ƙara wani gidan ma? Ya ce an ƙara. So da haka aka je aka shiga gida, a shiga wannan ɗaki, a fito wannan ɗaki, a nuna can, kaga nan gurin kaza ne, nan kaga ɗakin gado, har katifa, har matashin kai, har zanin gado, komai. Yana ta in Alhaji Allah ƙara arziki, yana haƙo a ransa, yana ta abin nan. Sai da suka gama kaf, suka zo baki, suka sako ƙasa. Ya ce to ai sai addu'a. Ce to Alhaji Allah ya ƙara arziki, Allah sa wadata, Allah sa a tuna da mu, Allah sa ka zai ta. Sai ce to wannan gidan da duk abin da ya mallaka ɗin nan kaf naka ne, ka je ka ɗebo iyalanka, duk ragowan kayan da suke can gaba ɗaya waɗannan tsofaffa ya duk ka sadaukar da su, komai akwai a cikin nan. Kawai ya fashe da kuka, don Allah ka yafe mu. Yace kamar yan yafe mai kai mu. Yace Alhaji ba irin zagin da ban maka, ina cewa kana da arziki ka bar ni cikin wahala. Yace ba komai, wannan duk ya wuce, kawai ka zo ka da iyalanka, eh shiga kawai ka zauna da iyalanka. To kaga wannan yana cikin sada zumunta, ba zai manta ba, ƴaƴansa ba za su manta ba. Sannan akwai silatu bil aqal. Abin da ake kira aqal, mutum ya ɗauko rigima, an ɗora masa tarar kuɗi a kotu, yana neman taimako, an ce za a ɗaure shi wata 6 ko ya kawo 50,000. Sai ka samu labari sun yi rigima, an ɗaure shi wata 6 ko 50,000, ka ce a zan biya 50,000 ɗin a sake shi saboda yana da iyali. To wannan zai iya sada zumunta. Akwai kuma sila bil kafala, shine wanda muka faɗa, ɗan uwanka ya mutu, ka ɗebo marayunsa ka haɗa da 'ya'yanka. Marayu ne, ubansu ya mutu, maimakon abu uwarsa ta tafi da su, sai ka ce a bani 'ya'yan ƙanin nan nawa ko wannan nawa ko ɗan uwan mahaifiyar nan ta, a bani in riƙe. Sai ka riƙe su, ka sa su a makaranta, ka haɗa su da 'ya'yanka su tashi tare. To wannan yana ciki. Sannan kuma akwai silatu bil wasiya. Bil wasiya shine in za ka rasu sai ka ce ka rubuta. Akwai wani littafi da na gani ana sayo a Saudiya mai mukulli. Sai na ce to wannan mai amfanin littafi da mukulli? Sai aka ce na wasiya ne. In kai rubutu akwai kuma ɗan wajen sa mukulli, sai ka kulle. Abin duk da kake so a yi maka bayan mutuwanka sai ka rubuta a ciki ka kulle, sai ka mutu za a buɗe. To a ciki kana iya cewa ina da arziki, ina da shaya, ina da kaza, da gidaje a Kano, Abuja, a ina ne. In na rasu, kafin a raba gado, a raba dukiya ta 10, 10% a raba wa 'yan uwana waɗanda ba za su ci gado ba, ko 20% ko kadda ya wuce 1/3. In ya wuce 1/3 ne sai a rago shi, saboda su ma 'ya'yanka su samu nasu. To anan akwai kuma sila bil waqaf, sada zumunta ta hanyar yin waƙafi. Sai ka ce a danginmu asalin iyayenmu malamai ne, amma yanzu na fahimci kowa ya ƙi karatu. Sai ka tara dangin gaba ɗaya ka ce wannan ginin da na yi mai shaguna 100 ko 50, duk shekara kowane shago ana samun 100,000, za a tara miliyan 5 ko miliyan 6 duk shekara nake karɓa haya. To wannan gidan na fidda shi daga dukiyata, na yi waƙafinsa kuɗin. Duk wanda ya ce zai karatu a cikin dangi, medicine za ka yi, law za ka yi, Alaramma za ka yi, ƙur'ani za ka haddace, Bukhari da Muslim za ka yi, in dai karatu ne na addini ko na zamani, ka zo a dinga biyan ka daga cikin nan abin da za ka yi karatu da shi. Amma wanda ba karatu zai ba a cikin dangi, ka a taɓa mun ko kwabo na. Amma in karatu ne, ya zo ya kawo takarda, samu makaranta, mu ɗauki nauyinsa. Wannan shi ake kira alwaƙaful ilmi, waƙafin ilimi. Da kuma ka yin waƙafi ka ce na aure, duk wacce za a aura a dangi a zo a karɓi kayan ɗakinta a cikin wannan kamfanin nawa. Shi ake kira alwaƙaf al'ilmi. Akwai alwaƙaf zarri, ka cikin zuriyarka gaba ɗaya ka ce duk na musu waƙafi su dinga samun kaza. To wannan shi mana cin abin da yake sada zumunta. Sannan akwai waƙafi ga iyayen da suka rasu. Sai Allah ya maka arziki ko ya muku arziki, sai kuka ce to babanmu da babanmu bari mu gina makaranta ko mu gina masallaci ko mu gina asibiti ko mu gina laburari ko mu gidan marayu.
Kamar yadda wani ya taho sai ya tura wani mai keke, da aka je sai aka ƙara masa ruwa tara. Ya ce dama ba ruwa a jikinka wallahi, wannan turewa daga ɗan ture ka kawai sai ka sha ruwa tara, dama ya bushe. To wani sai ka ga da an je sai a ga ba jini, sai a ce a kawo jini. To kai ɗan uwanka a nan sai ka sada zumunta. Duk wanda ya san yana kwance asibiti, ai alhaji ne da kansa ma ya ce a ɗebi jininsa, ai dokta ne ma ya zo da kansa ya ce a ɗebi jininsa a ƙara ma jinin dokta, ai jinin dokta, masha Allah, an ƙara min jinin dokta, sai a ɗebi jinin dokta a ƙara ma. To ba zai manta da dokta ba. Cikin ƴan uwansa sai ya ce ai wata ran da na rasa jini ma shi ya bani jini. To na gaban wannan shine at-tabarru'u bi ba'd a'dha'il jism. Wata ran za a nemi koda ma. Akwai wani da ya samu larurar koda a nan Katsina State, ya samu larurar koda, aka yi aka yi a ciri na yayansa suka ce wallahi. Kowace sai babarsa ta ce ai a ciri na Mudi, ta ce duk gidan nan Mudi ne kaɗai mai koda biyu. Sai a ce a ciri na Shehu, ta ce Shehu ne kaɗai mai koda biyu. Duk yaran nan gaba ɗaya suka yi tawaye suka hana ubansu koda ɗaya. Sai wani ɗan uwansa da ke ƙauye shi ya zo ya ce in dai alhaji zai rayu koda za ta yi masa, ni a ɗautawa a sa'in ta yi. Kaga wannan tabarru'u bi ba'd al yana cikin abin da tunda malamai ba su yadda a dinga cinikin kodan nan ba. Jiya nake nuna wasu ana labarai al'arabiya, ana faɗan cewa yanzu a duniya saboda talauci a wasu yankuna mutane sukan yi tallan koda su a intanet. Mutum ya ce ina da koda, a zo a duba in ta yi farashin ta kaza. Aka ce alaful kula an ciri kodoji da yawa a wannan shekarar, dubunnai waɗanda aka yi mutajara su ta hanyar intanet, a siya a zo a cira. To musulunci malamai suka ce ba a bayar da koda, ba a yin cinikin koda, amma ana iya ba da ita ta hanyar zumunta ko ta hanyar mutum ya yi kyautatawa. To ka wanda ya baka koda, ai kaga dan uwanka a zumunta kuma ya baka koda ɗaya, ai kaga dole a ci gaba da zumunta. To sannan sai kuma hanyoyin zamani. Da muka yi wancan taron sai na sa aka karɓi lambar kowa da ya zo gurin. Sai na ce a nemi waye kakan kakanmu wanda yake kowa zai iya tuno shi yana da alaƙa da dinan duka, a yi group a WhatsApp, sai a sa lambobin kowa. Wannan zai sauƙaƙe mana zumunta. A ce ku haɗu a dangi a buɗe wani group na a ce Malam Mudi family misali. Kaga duk sai a zuba lambobinku, tunda yanzu kowa wayan nan ta zama mana masifa, ta zai mana alheri. To kowa yana da ita, kana ta WhatsApp ɗin nan kaga akwai yan uwanka duka a kai, kaga sai ku dinga sada zumunta, a sanar da mutuwa, a sanar da rasuwa, a sanar da cigaba, a sanar da ilimi, a sassa hotuna, a sassa bidiyo, a yi gaisuwa, a yi waye. Aƙalla dai an rage wani abu, ba za a yi nisa da yawa ba. To wannan yana cikin hanyoyi da malamai suka ce irin wasiƙa, WhatsApp, Facebook, imo da sauran abubuwa na zamani da aka fito da su, suka ce duka waɗannan ana iya amfani da su wajen sada zumunta. To sai na ƙarshe, abubuwan da ke kawo yanke zumunta. Na farko, aljahalu. Mutum bai ma san da waɗannan karatun ba, shi ya ɗauka kawai tsautsayi ne yasa aka haife ni a gidansu. Na haka tunda Allah ya masa arziki ya fita, to ya fita da fitarsa, kan wani ya biyo shi inda yake. Ya nemi kare da mai gadi, ya ce duk wanda ka gani daga ƙauye, beware of dog. Saboda haka ya za a ba ƙauye zo gidanka ka sa katon kare da buzu da bulala katuwa, kaga dole kowa ya yanke ya baka. To wannan yana cikin jahalu kenan da ilimin. Sannan da'afu taqwa. Wani ya san duk haƙoƙin nan amma raunin tsoron Allah ya sa ba zai ba. Na uku, alkibr. Wani kuma girman kai ne, yana ga shi ya kamarsa yanzu ya tashi ya je ƙauye, duk garin nan ana sara masa, kuma ya tashi ya je gaishe da ƙanin babansa ba ƙauye wanda ko hularsa ma ba za ka goge takalminka da ita ba. Shi da Allah ya mai da shi wannan ɗaukaka, ina zai je wani ƙauye? Saboda haka girman kai yana cikin dalili na uku da ke sa a yanke zumunta. Na huɗu, alinqita'u tawil. An daɗe an daɗe ba a sadu ba, sai kowa ya ga cewa ba ma buƙata a sadun tunda an daɗe ba a sadu ba. To wannan ɗin kuma mafi yawa iyaye suke haddasa wannan. Idan iyaye ba sa haɗa yan uwa, ba sa haɗa dangi, ba a haɗuwa ana gaisawa, to shikenan da an daɗe an daɗe sai a manta. To yana ciki, shine na huɗu. Na biyar, al'itabu shadid, yawan zargi.
Wanda kuma haɗu, kai dai baka da kirki, kullum kai baka zumunta, kai ba a ganin ka, baka da wani amfani, kai kullum sai a yi ta kaza. Don aka fiye maka wannan tsangwama ta yawa, mutum sai ce kai wannan kawai shi kullum muka haɗu sai ta tsangwama ta, kawai na ma daina zuwa gurinsa. To in kana mutane wannan kullum aka haɗu zargi, wanda kun haɗu da shi zargi, kai baka da kai baka da kirki. A'a, kawai an haɗu shikenan, salamu alaikum, a gaisa shikenan, a yafe wa juna, ba za tsaya wani mai kawo waye mai laifi ba. Sannan at-takallufu za'id, daga cin abin da ke kawo rashin sada zumunta, idan mutum ya zo ka ɗora masa nauyi mai yawa. To wani gaskiya in ma ka ji an ce ya zo, in kana da ƙofa biyu sai ka fita ta can. Ya ce wani yake gawa akwai ɗan uwansa, shi yadda yake dama ya gane shi, sai ya je ya aro kaza ya ranto, sai ya je ƙauye ce to ku bani kaza uku zan je in gaishe da Alhaji a birni. Ta nawa ce? A ce ta kaza. Sai zai kawo masa. Ya ce to wata sai ya gwada shi, da ya kawo kajin aka shiga da su gida, da ɗan hatsinsa da ɗan kwano biyu haka da ɗan wakensa kwano ɗaya. Shikenan suka zauna suka gaisa, aka kawo masa abinci ya ci, aka kawo masa ruwa abin nan. Sai ce Alhaji zan koma. Sai ce to Allah ya kiyaye hanya. Ya fita daga waje, ya sake leƙo ya ce Alhaji zan tafi. Ya ce ai na ji Allah ya kiyaye hanya, a gaida su wane da wane da wane da wane, a ce sai mun zo. Ya shiru. Ya sake da ya ce tsaya tsaya Alhaji. Ya ce wallahi ko kuɗin kaza sai ka biya. Ni da ma ka san abin da ke kani, in na rasa kuɗi sai in je in ce wa mutane su bani bashin kaji, wannan kaji masu kuɗin suna jira to musu da kuɗinsu da aka fito. Ice ban dariya gare shi, yana son zuwansa, in dai kaga ya zo ta wata rigima ya ɗauko a bashi kuɗi. A cikin dangi akwai wanda shi ya zama ma in ka gan shi ma daɗi za ka yi, da zai zo ya baka dariya, ai wasa, ai zumunta. Wani kuma za ka ɗauke shi wakili, kai da baka da lokaci, sai ka ce zo kai ne waye a danginmu, duk ka san ragowar, je ka haɗa mun kansu, ka dinga gaya mun halin da suke ciki, kai kuma zan sama albashi. Duk abin da aka yi a dangi wanda ban sani ba, da duk gidaje wanda ban sani ba, duk ka zagaya ka dinga cewa duk wanda ka haɗu da shi ka ce na ce ana gaishe shi, kuma na tambayi halin da yake ciki, ka faɗi haka tunda na sa ka ko aiki na ɗauke ka. Ranar Alhaji ya ta tambaya ka, ni na Alhaji ya tambaya ka, da Allah so huɗu yana tambaya ka, har waya ka ya buga bai same ka ba, yana ta kashe maka wuta, kai kuma kana bashi albashi. Da wani abu ya faru an yi mutuwa zai buga ma Alhaji an yi mutuwa gidan wane, ko baka samu daman zuwa ba, gashi muna taron goyi masa gaisuwa. Wallahi akwai wani aboki na unguwarmu haka yake min, duk wanda ya rasa unguwar in ya je sai ya kira ni ya ce min, ya fara cewa malam ya ce yana gaishe ku, mutanen unguwa ne kawai. Sannan kuma ya ce min in ina na ya bugo min ya ce ga malam ya ce zai muku gaisuwa. Ya ware min matsaloli da yawa na mutanen da bani da lokacin da ma ban san inda suke ba, zaman unguwa ya haɗa mu ko ya kama gabansa. Amma shi yana unguwar ya san inda kowa ya kokkoma. To in kana dan masa alheri sai kai amfani da shi ya ta kashe maka wuta a wasu gurare da ba za a ce baka da kiki, a ce yanzu malam, ai yanzu malam ina baya ganuwa yanzu ina wanda ma abokinka ne tare kuka yi wasa to baya ganin ka, sai ce ai yanzu malam ai baya ganuwa yanzu, rannan ma da naje ofis mutane suka zazzare mu ido ai guduwa ne. To in ka sa shi wannan sai ya kashe maka wuta da yawa. To wannan yana da muhimmanci. Sannan akwai qillatul ihtimam bizair. Wani zai zo gashi dan uwanka ne amma sai ka ki bashi wata kulawa. Kana wani aiki ya zo ce to dan jira da Allah a waje. Ko zai ce Alhaji akwai wani mutum bako ya ce dan uwanka ne. Cuta yanzu kaga aiki nake, ka ce ya samu guri ya zauna ina zuwa. Ya zauna awa 2 awa 3 ba a ce ya shigo ba, ya ga kuma suna ta shiga da fayil suna fita. Wani yi haka sai kawai ya arce, ce Allah ba zan ƙara zuwa ba, ya je ya mun wulaƙanci. Ko ba a samu irin wannan? Ka gani? Sai ce ya zo an masa wulaƙanci. Wataƙila ba wani ma baka san ya zo ba, wani kuma an baka bayanin ba ka ɗauka ba shi ba ne. Shi sa irin CC kyamarar nan take da mahimmanci wanda yake da ofis, kama gano mutum kafin ya iso, ka san waye, in wanda zai shigo ne ya shigo, in wanda zai tsaya ne ya dan tsaya tukunna ya jira. To wannan yana cikin abin da ake samun matsala a cikinsa. Sannan akwai ashuhu wal bukhl. Idan Allah ya maka arziki da wadata sai kake wa ƴan uwanka rowa, sai su me? Ko ya kama gabansa. Domin amfanin zuwa gurinka, na kashe 5,000 na zo na same ka a Kaduna, ko na kashe 10,000 na kai ziyara Abuja gidanka, Na farko ban same ka ba, na biyu na same ka mun gaisa, kawai ka bani tuwo, wannan 10,000 ka sai da ne na samu ta. Saboda haka rashin kyauta yana cin abin da yake yanke zumunta. Sannan akwai ta'khiru qismatil miras. Watar abin da ke yanke zumunta, rashin raba gado da wuri. Wannan ina da kes ya kai takwas a Kano na masu arziki manya da suka mutu, manyan 'ya'yan suka cinye gadon, suka hana ƙanana. Saboda haka wannan sai ya haɗa gaba, ƙananan suka ja daga, suka ga manyan sun cuce su. Kuma manyan uban ne bai tsari ba, ka sa su akan dukiyarka, ya kamata ka sa musu albashi. Da manyan aka tara dukiyar kuma an zo za a yi rabon gado, da jariri da babba hukuncinsu ɗaya. Haka su kuma kawai suka danne, kawai suka hana ƙananan kawai. Wasu abubuwan ma sun ɓata, ba su faɗi inda suke ba. To wannan rashin raba gadon nan ba wai hikima ba ce a ƙi raba gado da wuri. A dinga raba gado ko a bashi haƙƙinsa, wanda bai da ƙarfi a riƙe masa. Amma wannan yana cikin abin da yake kawo gaba tsakanin 'yan uba. Na san kes irin wannan, wani ma na yi na yi ma na sulhunta, yaƙi sulhuntuwa, saboda iyayen mata kowace ta dasa wa 'ya'yanta wani abu a ransu. Suna ga manyan nan kawai azzalumai ne, sun san inda kuɗin uban yake, sun kwashe, sun yi kaza. Saboda haka ga uba ɗaya amma ba a ga maciji. Har ma wani abu ya zama sara, ana kiran 'yan uba. Ko ba a cewa 'yan uba? Ubanku ɗaya amma sun zama ikhwatu Yusuf, uqtulu Yusufa. Dan uwanka yana cewa a kashe ka, amma na nesa yana cewa akrimi masawahu. Dan uwanka na a kashe ka, bare na cewa a girmama matsayinka. To wannan ana samun irin waɗannan 'yan uwar, shi ma matsala ne. Sannan akwai ashirakatu bainal aqarib. Idan kuka yi tarayya a guri ɗaya, ko a gida ɗaya, ko a gado ɗaya, ko a makota, shi ma ko kai baka faɗa da shi ba, shi sa ake so in kana da yan uwa a ɗan yi ɗan nesa nesa haka, a ɗan wawwatsu, yawwa karama kalla, a ɗan wawwatsu. Idan aka zo aka manne ɗin nan, ko matarsa da matarka sai sun haɗa ku rigima wataran. In ba haƙuri kuke ba, kuna kai zuciya nesa ba, wataran ɗanka zai iya faɗawa gidan wanka, sai kawai a koro shi, sai zo yana kuka, wallahi korata aka yi. Waye koro ka? Ba gidan, koma gidan ƙanina ne, koma. Da ko ta ce kai fita a gidanku. Daga nan sai ga yara sun haɗa ku, ko kuma mata su haɗa ku. Sai ga matarka kawai ta fashe da kuka, wallahi matar ƙaninka ce ta ci mutunci na. Kai kuma ka je ka ci mutuncin ƙanin. Daga nan sai kwashe 'ya'yansa, sai kenan ka ga ga gida ga gida amma ba a gaisawa. Na ga gabar da ta shekara wajen 25 ana yin ta tsakanin wa da ƙani, kuma mata suka haɗa, matansu suka haɗa su. To akwai wannan, da haka shi ma ishiraka ɗin nan. Akwai at-talaqu bainal aqarib. Sai kuma ka auri yar wanka, abin nan, ka auri yar kanwar babanka ko yar kanwar babarka, tunda ba a auren yarwa, ko kuma ɗanka ka auro masa yar ƙaninka ko yar wanka, sai suka yi rigima. To nan ma zumunta tana samun cikas. Na ga wannan kes ɗin, ubansu ɗaya uwarsu ɗaya, sai suka haɗa ‘ya'yansu aure, sai auren ya ƙi daɗi. Idan ta zo ta kawo ƙara, shi mai yarinyar ya ce, to ni abin da ya sa na san ba shi da gaskiya, amma in na goyi bayanta, shi ɗana ne, ita ‘yata ce. So a ƙarshe idan an samu matsala a auren nan, shi yasa Sayyidina Usman yana cikin wanda suka yi fatawa akan a daina yawan auren zumunta. Yace saboda mafi yawa in ya lalace, Bahaushe ma yana faɗa wani aiko, ya ce auren zumunta in yayi kyau zumunta ta yi kyau ta gyaru, in ya ɓaci sai ya ɓata zumunta. Amma in ka je ka auro ta nesa ba taimaka ba, aka samu matsala ka sake ta, shikenan kowa kama gabansa, dama ba wani jinin da zai zo ya dame ka. To yana da daɗi auren zumunta, kuma yana da wahala idan zumunta ba ta kaza kyau ba. Sannan akwai kuma alishtigalu bid duniya. Wani yana da yan uwar, amma abubuwan duniya ne sun masa yawa, ba da lokacin da zai ma saurari ya ma nemi wasu yan uwansa, aiki ya masa yawa, tafiye-tafiye, neman kuɗi, a nema, ba ma shi da lokacin yin zumuntar, shikenan. Akwai bu'dul masafa. Wani abin da ya kashi zumunta an yi nisa, yana Sakkwato kana Adamawa. Na je birnin Kebbi na sarar da wani yaro yana kuka, ya zo ya same ni a masauki na, ya ce malam ka taimaka min. Na ce me ya faru? Nan Allah ka taimaka min. Na ce me ya faru? Ya ce wata yarinya ce muna NYSC muka haɗu da ita.
'Yar Adamawa ce, ni ɗan Kebbi. To yanzu an ce za a je gaisuwa iyaye, babana ce wallahi ba za shi ba. Ce masu aka an zo Kano ma ba a yi rabi ba. Na ce to kai ba ka da halin da za ka ɗauke su su bi ta jirgi, jirgin ma yawo ne, sai ka nemi jirgin Kebbi, Kebbi ya kai ka Abuja, daga jirgin Abuja kuma a ɗau jirgin Yola, daga na sake hawa zuwa Abuja. Ban san ko ba direct ma dai daga Yola zuwa birnin Kebbi. To kaga wannan shi halin da yake shiga kenan. Ji alalashi babansa da dangi sun ce gaskiya tafiya ta yi nisa, in ka zo Kano ba kai rabi ba. To kaga bu'udul masafa, in dan uwanka yana nesa kana nesa, kowa sai ya ga zuwan zai ɗaukan masa kwanaki da lokaci mai tsawo. Shi ma yana ga in ya zo gurinka ya kashe kwana 2, da aka sai ya ga kwana biyun nan kuma yanzu a zamani yadda yake gudu, ake business, ake sauri, kwana 2 arziki ne mai yawa. To sannan akwai kuma attakasulu an ziyara. Wani kawai yana nan gashi gashi, amma kowa ya yi kasala, nawa ba lokaci, da kuma kawai dai an san abin sai kuma a ƙi. Sannan a ciki akwai alhasad, hasada. Wannan ko in ka karanta kissa Annabi Yusuf ya ishe ka misali. Yan uwanka ne amma Allah ya ɗaukaka ka fiye da su, sai su tsane ka. Su ɗin da kuke uwa ɗaya uba ɗaya wanda za su tayi su kare ka, su suke yaƙarka, su suke ma sharri, su suke ɓata ma suna, su suke ƙoƙarin su ga sun karya ka, kuma yan uwanka ne. To wannan yana cin abin da wani in ya fushi kawai sai ce kai azumuntan ma a daina. Akwai kuma kasaratul muzah, wato yawan kakaci, irin tsokana ɗin nan. In ta yawa wata ran sai ta sa mutum a gaya maka kalmar da za ta yi ma ciwo, sai ya tafi kawai a daina ganinsa. Yawan abokan wasa ɗin nan. Akwai wani adana ne masa gargaɗi, kawai yar safa ta zo da yarta a goye, a kin kawo min matata, na ci a ba matarka bace, kar ka sake faɗan wannan. Yarka da yarta a musulunci duk sunansu ‘ya'yanka. Na ce wannan wasan kaka da jika kuskure ne. Jikarka babu wasan aure a tsakanin ku da ita kwata-kwata. Yakka ce, kamar yakka ce da in yakka ta haifi ya, ɗanka ya haifi ya, to wannan ‘ya'yan su ma ‘ya'yanka ne, hukuncinsu ɗaya. Don a cikin masu cin gado akwai ɗan ɗa, ɗan ɗa. To kaga ashe abin ba wasa ba ne. Saboda haka wannan yana cikin abin da yake kawo abin nan. Akwai kuma alwishaya, kawai a samu wani annamimi a danginku. In kuka samu annamimi a danginku kun shiga uku wallahi. Ko kuka samu wata annamimiya, annamimiya. Yanzu wani ya ce mu malam wata bazawara ce, Allah ya jarabce mu da ita, kanwata ce. Ice yanzu ta raba tsakanin matata da 'ya'yana da mahaifiyata. Ice sai ta zo ta dinga facaka da kaya a cikin gida. In an mata ta ce gidan wana ne, ba wanda ya isa ya hana ni in shigo gidan wana. Ke bare ce, ni kuma wana ne. Idan mata ta ce kakki lalata, kakki lalata, kawai ta ɗora nuwa ta tafi ta samu babarsa. Da fashe da kuka, ni dai wannan cin mutunci ya ishe ni haka. Me aka miki matar wana ta zage ni, ta ci mutunci na, ke ma din baki tsira ba. Sai wata ce ni din ma ban tsira ba, mu je gidan. Ina kake alaji? Sai hajiya barka da zuwa. A'a ba magana. Ko ka zaɓe ni ko ka zaɓi wannan matar taka. Sai me ya faru hajiya? Kawai ka zaɓi ɗaya. Ko nan taɓa zuwa bayan la'asar na same shi a ofis. Na ce me ya faru? Ce ai malam tun safe ban ci abinci ba. Babata ta bugo min waya, dama da safe in na tashi zan je in gaishe ta, da yamma ma in na dawo zan je in gaishe ta. Yace kuma abin da ya sa ma na mata gidanta daban, saboda ƴan uwana suna zuwa su ta haɗa ta da matata. To sai zama yanzu na yi matan guda biyu, sai take goyon bayan ɗaya akan ɗaya, take ta ɗaya rigima da ɗayar. Yanzu kawai da safe zan je sai ta bugo min waya. Na ce a hajiya gani na ma, ta ce a'a ba sai ka zo ba. A kana ji na? Yace ina jinki hajiya. Ka saki wance. Ta ce me ya faru hajiya? Ta ce sai ma ka tambaye da abin da ya faru.
Ko ka sake ta ko mutuwa ne kaka zo kan gawata. To ka ji halin da nake ciki, malam. Yanzu kuma tsoron da nake ji, in ka buga mata waya rigima ca za ta kuma na kawo ƙararta wata sabuwa. Na ce to bari in yi tunani. Na ce amma kaka saki matar tunda ba ta maka komai ba, kaka sake ta tukunna, mu dan jira tukunna. So da haka na ce ya bani lambarta, ya bani lambarta, na kira ta. Hajiya, kina lafiya? Alhamdulillah. Na ce suna na Aminu Daura. A malam ne, lafiya lau, a gaisa a gaisa. Na ce ɗanki ne ya zo yanzu, ya ji wani program da na a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi, na yi magana akan bin iyaye. To shine ya ce kin yi fushi kin ce saki matarsa, shine yake so in gaya masa yadda ake yin saki zai sake ta. To shine ni kuma na ce to me ya zafi? Ya bani lambar ki in ji, idan abin da ta yi mikin wanda ya kamata a sake ta ne, to sai in gaya masa yadda zai sake ta. In abin da za a baki haƙuri ne, to sai a daidaita, ni in wakilce shi in baki haƙuri, kuma in turo ya turo matar ta zo ta baki haƙuri a warware. Wallahi mala abin ne ba daɗi abin da take. Na ce yi haƙuri hajiya, ai ke babba ce. Na ce ke ma yanzu kina da 'ya'ya suna aure a wani guri, yanzu in wani ya fushi ya ce a koro miki naki, cika miki gida za su. Ai haka ake haƙuri hajiya, kaza kaza. To malam, to an ci albarkacin ka. Ce to na gode. To kaga wato to akwai wannan. To da in ka samu dangi da baku fahimci juna da su ba, ka shiga uku. Ko musamman babarka tana da rai. Ka san yanzu mata ca suke wa uwa virus. Wallahi na ji wata tana cewa yana da virus. Ta ce ai ki samu wani strong antivirus ki deleting ɗinta kawai. Strong antivirus. Wai uwa ce virus. Saboda wata uwar ba ta da haƙuri, za ta dinga shiga harkarka da 'ya'yanka. Su kuma mata tana gaba ita ta haifa ba kai ta haifa, kuma ta matsa mata, ta sa ido a cikin gidanka. Kamata ya uwa ta yi haƙuri ta bar ɗansa ya aure, in shawara gare ka ta bayar. Amma wata sai ta shiga cikin harkar cikin gidanka, kai kuma babarka ce, ba a canza uwa. Kuma kuna zaune lafiya da matarka, kuma ta tsani matar. To in ka bincika wani mugu ne a cikin dangin ku, musamman mata, manyan mata da zawarawan da ba su da aure. In ka bari waɗannan suka shaƙu da gidanka suna zuwa can su je can, to su suke haddasa wannan fitina. To na ƙarshe shine su'ul khuluq. Idan dama ku gidanku dama ba masu haƙuri ba ne, shike nan ɓata kowa rai ya kama gabansa. In dama ku gidanku ba masu kyauta ba ne, kun san akwai wanda zaka ga wani rashin kirki ya bi su, kusan duk danginsu ba su da kirki. To in irin wannan halin ne, to wawa zai nemi wani? Kamar duk gidan masu girman kai ne, wannan dokta, wannan professor, wannan Alhaji, wannan sheik, wannan waye, kowa haka ne. To wa zai je wajen wani? Ba wanda zai je wajen wani. Saboda haka sai a zauna ce to shi ba shi ne ƙarami ba ce, kai ko ba na fika kuɗi ba, kai ban fika karatu ba, kai ba za ka zo ba, shi ba zai zo ba. To sai a samu wannan problem ɗin. To wannan shine a taƙaice. Kun ga ashe abin ba ƙarami ba ne. So wannan na takaita ne muhimman abubuwan da nake ga suna da alaka da mu kai tsaye suke faruwa. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda aka samu kure ko tuntuɓan harshe Allah ta'ala ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi malam. Akwai tambayoyi kaɗan da aka rubuto. Akwai wata tambaya da bata da alaka da wannan lecture ɗin, an ajiye ta gefe. Da yana tambaya akan haji da ifradi da abin nan, wannan bai da alaka da haji da ifradi. Akwai waɗansu takardun kuma addu'o'i ne, musamman ɗaliban jami'a da za su fara jarabawa jibi ranar Litinin a nan KASU, suke baran addu'a daga malam da kuma ‘yan uwa. Akwai wani mai doguwar tambaya, gaskiya rubutun shi ne ban fahimce shi da kyau ba, wanda a ta dalilin haka ba za a iya abin nan ɗin ba da amsa ba a kai, saboda rubutun gaskiya bai fita ba. Kalma ɗaya ce zuwa biyu ne ban gane ba. Wannan ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, dan Allah ga tambaya. Mutum ne a wato ina da kawuna, ba na sada zumunta saboda ɗan Shi'a ne. Ya kenan malam za a yi? Ina neman ƙarin bayani.
To, babin da ban shiga ba kenan, lokaci ya ƙure, shine a ƙasamul su a ƙarib. Za ka samu danginka akwai musulmi, wasu lokacin ma akwai kirista, akwai fasikai ma, akwai ma fajirai, akwai wanda kuke da bambancin ra'ayi da fahimta addini da su. To wannan zai iya sa a yanke zumunta? Ba zai isa ba. Yana Shi'a, yana kirista, yana ɗariƙa, yana izala, yana wa, in dai ɗan uwanka ne, wannan ba zai zama ya hana, domin ba tattauna izalan ko ɗariƙa ko shi'an shi da zumuntar ba. Wannan abu ne na ilimi wanda a cikin mun ce akwai amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kaga dan uwanka ya karkace, zaka iya kai masa ziyara, ta hanyar ziyara ka canza masa ra'ayi. Saboda haka nisa ma da wanda yake dan uwanka ne ya shiga cikin matsala, sai ya ƙara shi a cikin matsalar. Yanzu akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari ba shi da lafiya, amma ba Yahude ne. Kun ga da Annabi ya duba yahudancinsa, ya duba bambancin kabilarsa, da ba zai je ba. Amma sai Annabi ya ga yaron gidana ne ana aikensa, wanda kenan ana iya ɗaukan wanda ba musulmi ba, in yana da amana ka bashi aiki. To ga Annabi ya ɗauki yaro yana masa aiki a gida, kamar yadda zo a ruwayan Bukhari. Sai yaron ba shi da lafiya, sai Annabi ya ce sahabbai, "Ku raka ni mu je a duba shi." Da Annabi ya sallama da uban, ya ga Annabi a ƙofar gidansa yana ba Yahude, me ya kawo Annabi gidana? Annabi ya ce, "Ɗanka bai da lafiya, na samu labari na zo in duba shi." Ya ce wa Annabi, "Bismillah." Annabi ya shigo ya duba yaro, yaro ya ji daɗi, baban ma ya ji daɗi. Annabi ya ga dama ta samu ta wa'azi, sai ya ce ma yaron, "Ka musulunta." Sai yaron ya ɗaga kai ya kalli babansa, sai baban ya ji kunya, ya ce, "Ati Abal Qasim, na amince maka, ka bi baban Alqasim." Sai Annabi ya ce, "Alhamdulillahi allazi anqazahu minan nar." Bayan kwana 3 sai yaron ya cika. Sai uban shi ma ya zo ya sallama da Annabi, ya ce, "Ku ce ba Yahudi yana sallama." Annabi ya fito ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ɗan nan nawa da na bashi dama ya shiga addininka, to Allah ya masa cikawa. Shine ka zo ka ɗauke shi da sahabbanka, ku yi masa irin addinin ku, ku yi masa irin addinin ku." Annabi ya tura sahabbai suka ɗauko shi, aka yi masa wanka, aka sa masa likafani, aka yi masa sallah, aka kai shi cikin sahabbai a Baki'a aka binne shi. Kaga wannan ba wa'azi aka yi ba, zumunta kawai, an kai masa ziyara ne. To balle a ce ɗan uwanka, wani ka kai masa ziyara ka karya masa zuciya. Daga gare ka ɗan samu ƙofa ka ɗan jefa masa ɗan kalma biyu akan abin, sai ka ga ya fara ɗan ja da baya. To saboda haka Allah zai iya jarabta ka da dangi masu kai, ko mahaifinka ne zaka iya samun sa ba wanda ya yadda kake so ba, tunda ba kai ka zaɓa ba. To ya za ka yi da shi? Haka za ka ci gaba mu'amala da shi, haka kuma za ka ci gaba da kyautata masa, amma ba za ka yi irin abin da yake yi na rashin gaskiya ko na rashin kirki ko na rashin dacewa ba. Wallahu alam.
Jazakallahu khairan. Kace malam, tambaya, mutum zai iya auren kanwar matan babansa wanda suke mama ɗaya baba ɗaya da matar babansa? Allah mai da malam lafiya, daga Aminu Dutsen Ma.
Ƙanwar matar babansa, ‘yar matar babansa, duka zai aure su. Kai, matar da babanka ya aura ma, kafin ya aure ta, in ka gani kana so, shi ma ya gani yana so, ka ce, "Baba, ban mun." Kai kai dan baka da mutunci. Saboda kowa sirikin kowa ne. Kafin ka auri mace, babanka ya aure ta, ta halatta duk ku biyu kowa ya aura. Amma da ya aura, har abada ba za ka aura ba. Da ka aura, har abada ba zai aura ba. To wanda ba ita ba, babanka bai aure ta ba, kanwar matar babanka, yar matar babanka wanda ba babanka ne ya haife ta ba, duk wannan ya halatta ka aura. Saboda haka babanka ya auro, sai ka ji an ce akwai bazawara da yatta budurwa, sai ka ce wa ɗanka, "Zo mu je." Baba, wacce za ka ɗauka? Kai dai zo mu je. Sai ce, "Kai ɗauki uwar, in ɗauki yar." Ya ce, "A haba, haba baba." Ya ce, "To kai ba kowa sai ya tashi kowa." Ce, "A'a baba, ka ɗau uwar, in ɗauki yar."
Sai to shikenan, yanzu ni sai a min sallama da uwar, kai a maka sallama da yar. Sai to shikenan, sai a ce babansa yana sallama da ke, ɗansa yana sallama da yake. Kalas, ya halatta, sai a ɗaura aure, ba komai.
Allah saka da alheri. Assalamu alaikum. Allah ya saka malam da alkhairi. Tambaya shine, wai dole ne ka auri yar garin ku? Menene gaskiya a haka?
To, iyayenmu gaskiya su suke matsawa da wannan, wai kada a manta gida. Akwai wani Bafulatani ɗan Gombe, yana aiki a Abuja, sai ya gamu da wata Abuja ɗin, can wajen aiki suka haɗu, ce yana so. Babarsa, iyayenmu Fulani, ta ce wallahi ba za a yi ba, sai ya dawo Gombe, kuma sai ya nemi Bafulatana, kuma sai a cikin dangi. Ta ce san bata yadda a je bariki a yi aure ba. Ta ce yanzu idan ka mutu, in ta kwashe 'ya'yan ta tafi da su, musan inda za ta tafi ba. So da haka dole ka ɗauki a cikin dangi, in ya so in ka zo ta biyu ka zaɓi doce kake so, amma ta farko muna so ta zama a cikinmu, yadda in wani abu ya faru, ka riga ta rasuwa, ta riga ka, za ta ɗebo 'ya'yan ta zawo cikin dangi mu riƙe su. To su iyayenmu sun yi imani da wannan sosai, kuma wata za ga gaskiya suna da gaskiya. So da yanzu wani irin yawon bokon nan kawai je gamu da wata America, 'yan Najeriya ce Kirista, ya ma wani fatawa ya ce masa ya halatta musulmi a auri Kirista. Bai duba situation ɗinsa da raunin addininsa ba. Ta fi shi ƙarfi, ita tana zuwa coci, shi ba zuwa masallaci. Saboda haka inda ka san ka auri mace mai zuwa coci, ya kamata ka je masallaci, da ta ɗau Bible ka ɗau Ƙur'ani, tana tilawa Bible kana tilawa Ƙur'ani, to kowa ya tsaya kan addininsa. Amma ita tana nata da kyau, kai kana naka da riƙon sakaina, to kaga daga nan matsala ta faru. To da aka tashi sai a hankali a hankali addininsa ya rauni. Da ya rauni, saboda haka sai suka rabu. To a can doka America mace take riƙe 'ya'ya. Saboda ta kwashe 'ya'ya ga baki ɗaya ta tafi da su, gaba ɗaya ta mai da su Kiristoci. Duka 'ya'yansa guda biyar suka koma Kirista. Aka zo gaisuwar dangi, yara aka zo lokacin sallah, ya zo ƙauyensu da ita, an zo lokacin sallah, aka ce a tashi a yi sallah, yara suka ce ai mu ba ma sallah, we are not a Muslim. Kakan sai kalla ya ce kai arna ka haifa a dangin namu, aka dinga kuka, an ɗora hannu a ka, ya je ya'yansa duk arna. Kaga irin wannan ya kamata wani kawai sai ka ga mutum ya tsinci mace a hanya, kawai fuskarta zai kalla da dira halittarta, kawai sai ce ya samu mata. Mala a hanya muka haɗu da ita. To dangi gaskiya iyayenmu ba sa yarda da irin wannan auren. Sai su ce ka dawo ka nemi 'yar asali, wance an san asalinta, an san iyayenta, an san danginta, in matsala ta faru ta ɗebo 'ya'ya ta dawo cikin dangi. To wannan gaskiya ni ina goyon bayan wasu abubuwan irin wannan, amma in ka samu 'yar asali a can ɗin ma mai addini, kaga ai ba za kuma a hana ba. Amma irin wannan auren na bariki, kuma na aure irin na zama na haihuwa irin namu na musulmi, wallahi yana da hatsari. Ba a wai nasi ba ne, ba nasi ba ne, ba ca ne ai dole ba, amma dai mutum ya dinga tunanin matar da zai aura, saboda bayan ka ana rigima, in ka mutu ana rigima, ta zo ta ce za ta koma danginta, watakila ita kaɗai take sallah, sallan ma a can ba ta yi ƙarfi a yankinsu ba. Su je wajen uwarsu can, su je su ga an ce kakanninsa can sun tafi coci. Yaro ya ɗauka addini ma kusan ma kamar duk ba wani abu ma kowanne kai. Kaga daga nan an samu raunin addini. So aure ba wasa ba ne, a yi taka tsantsan. Amma fa ba nasi ba ne, yawwa, ba dole ba ne ka auri kowace kake so wacce ta yi maka, amma dai a dinga duba baya.
Allah saka da alheri. Malami ne nake zuwa gidan baffanmu, to sai ake zargina da satan waya, mobile phone, da kuma bin karuwai. Daga nan na yanke. Malam, ya hukuncin wannan? Na je an zargin da satan waya.
Da haka yan boko ko kuma jaraba ku kenan. Ku ne dawa masu mata ɗaiɗai, ƙwallin ƙwal tallin tal tilo ga dai bago wahada hala sharika laha. Saboda haka da 'ya'yanta da kai kawai ta sani a duniya, kai kuma ita da 'ya'yanka kawai ka shina. To danginka za su zo, danginta za su zo. To ka ga wa tafi bawa kulawa, wa tafi sanan maka da buƙatarsa.
Idan ka ci sa'a ka samu tuniyar kirki yadda wani ya samu a Kano, wallahi matar da ita ta gyara shi, tana zuwa makaranta tana karatu, kullum sai ta ce masa, ‘yan uwanka fa, ka jinga zumunta. Sai ta ce ba ni kaza, ni in je in wakilce ka mu je ƙauyen naku. Ita za ta je ƙauyen nasu ta rarraba wa ‘yan uwan kaya, ta ce Alhaji ya ce a gaishe ku, abubuwa sun masa yawa, amma ni gani. Ita matar tasa ita ta damu da danginsa, take zuwa gurinsu take zumunta, saboda ta ce ta ji hatsarin zumunta, ba za ta so mijinta a ce shiga wannan situation ɗin ba. Kaga wannan yayi sa'an mace. Amma wata da ka ce dan uwanka ya zo sai ga duk ta damu, duk ta shiga damuwa, yan uwanka suna zuwa. Amma yan uwanta ne, wani ma a ɗakinka, a ɗaki za ta bashi, a nan zai yi karatu, kuma kai za ka dinga sponsoring ɗinsa yana karatu, amma naka ɗan uwan ta kore shi. To wannan yana cikin abin. So da haka kaga an kala maka sata waya, yaushe za ka dawo? Wataƙila wayan ma ɗauke ko a jakaka ma iya sawa. Ta ce wannan ya fiye zuwa. Kun sai yadda za mu yi Alhaji ya kore shi? Ku sa masa wayar Alhaji a jakarsa. Makircin mace duk za ta iya haka. So da haka aka sa wannan, kaga abin da zai faru, sai ka ce a ce kai yanzu da dan uwana amma kake min sata, Alhaji wallahi ban ka tafi can kan ƙara ganin ka. Ya kore shi, ya kore shi, sai su ta murna ka kore shi. To ma dan uwanka ya saci wayar ka sai me? Ba shi da waya ne, ka ce kai da baka da waya, ka ce in siyo maka mana, mu ga wacce ka ɗauka ɗin. Ka ce in siyo maka waya mana, je ka can ka karɓi sabuwar waya.
Abinda zan ƙara guda ɗaya in ari bakin malam shine wato auren 'yar gida ko 'yar dangi ko kuma zumunci ga mutumin da yake nesa, iyayen shi su neme shi ya zo ya aure gida. Wannan al'amarin ina gani yana da fa'ida, yana da kyau, domin mun sha rigingimun aure a nan, wata mijinta ya mutu ko ya sake ta ko ya fanɗare ya tafi wani gu gaba ɗaya sake ta da 'ya'ya. Ku tambaye ta, to ke ina 'yan uwan mijin ne, ina dangin mijinki kina ta yawo da su? Sai ta ce ita gaskiya bata san dangin mijin ina suke. Nan kawai aka haɗu aka yi auren ne ka sai a ja igiyar, a ja igiyar, kaga kafarka tana zuwa gida.
Gaskiya ne.
Saboda za a yi rasuwa a can, dole ka ce iyalinka ta je ta ce an yi rasuwa, an haihu, wance za a yi mata aure, baba kaza, baba kaza. Dole a ta dalilin kasancewanta 'yar gidan nan, in ba a ganka ba dai za a ganta. Kai kuma albarkaci ma ka je ka ɗauko ta ma ka yi abin nan ɗin, wannan abun zai sada zumunci, saɓanin wanda zai aure a nan kawai ya zauna. Abu na biyu, Allah ya baka iko ka auri matan nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, har huɗu, wanda biyar da Kwamandan Hizba yana da su'ala wa jawab.
Huɗu,
To ina gani ba hikima ba ne a ja da iyaye, ka bar su a na farkon, ka roƙi Allah ya taimaka musu bisa yi musu ɗa'a. In Allah Ubangiji ya baka ta biyu, kai sai ka yi on your own choice. Amma na farkon nan ban son a riƙa ja da iyaye. Iyaye suna alfahari su ga su suka maka zaɓi na farko, ko su suka auren maka na farko. Kuma 'yar gidan nan yana da fa'ida tsakani da Allah. To ka yi haƙuri, ka nemi yardan Allah wajen yi musu aure abin nan. Kullum akan samu rigima da iyaye a auren farkon nan. To bai kamata a riƙa tsananta iyaye barka, akwai fa'ida. Iyayen nan su suka rene ka, suka girman da kai, suka maka abin nan, suna burin su ga su kuma suka maka abin nan zaɓi. Kullum mu riƙa sanya zuciyarmu muna neman taimakon Allah wajen yi musu ɗa'a. Allah, ga abin da nake so, amma ga abin da iyayena ɗa'a da kace in musu, ya Allah, na bi nasu, Allah ka mun albarka a zaɓin su ɗin. Abin da za mu nema kenan. Da fata Allah Ubangiji ya yi albarka. Ina miƙa fatan alkhairi ga malam da tawagarsa da suka zo, da kuma manyan malamanmu, doktoci, manyan malamanmu waɗansu suna nan suna ta can baya, Allah saka musu da alkhairi. A madadin kwamiti na masallaci da suka karɓi baƙoncin malam, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, da 'yan uwa da suka zo suka ba da haɗin kai, domin yana da daɗi malami ya zo daga nesa ya ga an haɗu ɗin ya ga fuskoki da yawa, abun yana ƙarfafawa. Amma a zo masallaci bai wuce kwata ba, sahu biyu, ko an gayyace shi nan gaba zai ce kai, Ku nema ta wannan ɓangaren kawai. Allah ba daɗi. Ka samu waje a rame kawai ba daɗi. To Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri. Wannan zumuncin kuma Allah tabbatar mana da shi, ya sanya shi sababin shigan mu aljanna. Allah Ubangiji wa kowa albarka, ya mai da shi gida lami lafiya. Allah Ubangiji ya mai da malam da tawagarsa gida lafiya. Mun gode malam, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Za mu yi ta neman ka, muna sa frejo sosai malam, kar a gaji da mu. Wannan gwagwarmaya dai a abun nan ɗinta insha Allah tabaraka ta'ala. Daga nan za mu ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.